Samu wasu matasa da yi wa mata ƙwace a kan hanyarsu a jihar Kano, har ma da furta kalmar yin kisa.
Amma ɗayan har ya yi attempting ɗin zai kashe wannan wanda ya riƙe shi ɗin. Ni kuma na ce to tunda har ka furta haka.
Wannan yana zuwa a daidai lokacin da bai gaza kwanaki 10 ba da karɓar aikin sabon CP a jihar Kano, wato CP Salman Dogo Garba, wanda ya sha alwashin kakkaɓe dukkanin irin waɗannan miyagun ayyuka da suka haɗa da faɗan daba da kuma batun ƙwace a jihar Kano da sauran al'amuran da suka shafi tsaro a jihar Kano. Wanda tun da farko yadda al'amarin ya faro asali, wannan guri da kuke kallo ita ce katangar Kano Club a jihar Kano, wanda ta yi iyaka da mabambantan tituna a faɗin jihar Kano. Inda jikin wannan katanga da kuke gani a nan al'amarin ya faro tun da farko, wasu mata guda uku suna tafe, yaya da ƙannanta 'yan mata guda biyu suna tafe tana bin su a baya, inda suka zo daidai wannan gabar ta wannan katanga, wato kan titin Race Course. Da yammacin wannan rana ta Talata, 2 ga watan 7 na shekarar 2024, inda suna kan tafiyarsu ne a gefen titi da jakunkunansu a hannu, wanda jakunkunan suke ɗauke da muhimman abubuwa da suka haɗa da kuɗaɗensu da ke ciki da kuma azurfofi da sauran kayayyaki muhimmai. Suka biyo ta jikin wannan da yammacin wannan rana suna tafi, kuma sai suka toshe hancinsu daidai inda ake zargin mabarata maza da mata na zama a gindin wannan gada. Da daga nan ne matan da ke gefe suna bara a zaune a wannan gada suka zage su, kamar yadda matan suka bayyana da bakinsu. Daga nan kuma aka fara samun cece-kuce tsakanin waɗannan mata da ke tafe da kuma waɗannan mabaratan mata da suke zaune a gurin. Inda ana cikin wannan ne waɗannan matasa guda uku suka duro ta jikin wannan katanga tare da fara zage-zage, inda matan suka bayyana cewar mazan har sun cire ma makamai a gurin da wuƙaƙe, suka kuma fizgi jakar guda daga cikinsu wacce take ɗauke da kuɗi da suka haurar sama da naira 20,000 da azurfofi da sauran muhimman kayayyaki. Suka kuma wulla cikin wannan katanga, wato cikin wannan fili na Kano Club, inda suka haura a guje. Ɗaya daga cikinsu kuma kafin ya haura aka samu mutane suka kai ɗauki da suka kula tare da cin ƙugunsa. Kamar yadda guda daga cikin shaidun gani da ido da al'amarin ya faru asali a gabansu kuma suka ba da ɗauki har kawo gaban 'yan sanda, ya bayyana mana azantawarmu da shi.
Ina tafiya ne da adaidaita sahuna, sai na ga wasu bayin Allah yara sun yi wa wasu 'yan mata ƙwace, wani mutum ya kawo musu agaji yana neman ɗan sahu ya riƙe shi zai kai su zuwa ga 'yan sanda. Ni kuma da na zo yaron sai ya ƙwace a hannun wancan wanda ya kama shi, sai ya tafi. So shine da ya tafi da gudu, ni kuma sai na bi shi da sakamakon ina da adaidaita sahu, sai na bi shi da gudu, sai ya shiga kwatan nan ta bayan Daula Hotel. Shine na zagaya ta Aljazira, na biyo ta Walkiya, na biyo ta One Way, na zo na tare shi ta kwatan nan. Da ya gani sai ya tsallaka, garin tsallaka ya je buge wani mai babur. Mai babur yana tafiya da cefanen sa ma ya je zubar. So da haka dai na bi One Way na sake bin sa, sai na ga wani ɗan sanda yana zaune a bakin kusa da Nasara Rediyo, sai na ce masa wancan ɓarawo ne, na biyo shi yayi wa mutane ƙwace. Ɗan sandan sai ya riƙe shi, sai na je na ɗauko mata masu kayan, na zo na gabatar da su. Sannan ya ce akwai ragowar kayan a hannu wani, muka je nema kuma ba a samu kayan ba.
Faru ne asali?
Eh, a nan kan titin Race Course bayan Kano inda.
Me ya faru da yaran? Me suka kwata musu?
Eh, jakarsu suka ƙwace musu, kuma suna sayar da irin azurfa ɗin nan ne da wasu kayayyaki haka da gold haka. To sun ƙwace musu ɗan kunnayen da azurfan da wayoyinsu da kuɗaɗensu kuma a cikin jakar.
To su yaran su nawa ne?
Su yaran gaskiya da na gani sun kai su bakwai a gurin, sannan da 'yan mata, saboda a gurin suke shaye-shaye, suke zaman bara, amma kuma zaman ƙwace suke a gurin.
Amma da makami a wurinsu ne?
Eh, ni gaskiya ban ga makami ba, amma ɗayan har yayi attempting ɗin zai kashe wannan wanda ya riƙe shi ɗin. Ni kuma na ce to tunda har ka furta haka, ni kuma sai na kawo musu agaji. Wannan kalmar da na ji shine ta bani tsoro, shi yasa na bi shi kuma na haɗa shi da hukumar 'yan sanda.
Inda baya ga wannan ne tuni zuwa yanzu aka tukuikuye su tare da miƙa su ga hannun rundunar 'yan sanda a jihar Kano, wato shalkwatar 'yan sanda, inda aka miƙa su nan gurin, ko da cewar shi guda daga cikinsu da aka kama ya bayyana cewar shi fa sam ba ɓarawo ba ne kuma baya sata, sai dai ya san waɗanda suka ɗauki wannan jaka suka tsallaka wannan kango, inda suka tafi da jami'an tsaro tare da kewayawa domin ya nuna waɗanda suka ɗauki jakar. Sai dai da aka je gungun waɗannan matasa ana hangen su daga nesa ba tare da ya nuna kowa daga cikinsu ba, aka juyo a cikin adaidaita sahu tare da mai da shi Bompai. Inda ita ma a hannu guda guda daga cikin waɗannan 'yan mata da aka yi wa wannan ƙwace a wannan rana, wato mai suna Shamsiyya, har ta kai ga an fasa mata kai a wannan guri wajen ƙoƙarin buga mata dutse, duk domin dai su ƙwace su gudu da wannan kaya da suka fusga. Inda muka ta ƙoƙarin ji daga bakinta wacce aka fasa wa kai ɗin, Tare da kuma 'yan uwanta da aka ƙwace mata wannan jaka, sai dai a wannan yammaci al'amarin ya ci tura. Zuwa yanzu dai wannan al'amari na gaban rundunar 'yan sandan jihar Kano domin gudanar da bincike da tabbatar da sahihancin al'amarin da ya faru tun daga farko, tare kuma da ɗaukan mataki na gaba. Wannan yana zuwa kwanaki da basu gaza kwanaki 10 ba da sabon kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, wato CP Salman Dogo, ya sha alwashin magance irin waɗannan matsalolin tare da lalubo bakin zaren da kuma gudunmawar al'ummar jihar Kano da haɗin kansu. Inda da yawa al'umma suka bayyana wannan jikin katanga da almajirai, musamman mata, ke fakewa da yammaci zuwa dare akan wannan titi na Race Course. Aka bayyana zargi mai ƙarfi kan cewar da haɗin bakin wasu daga cikinsu kuma lalle ana gudanar da sace-sace da fusgen waya da kuma sauran ayyukan ɓata gari a wannan guri. Ma'ana dai jikin wannan katanga ta filin Kano Club a jihar Kano. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.